Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Alhaji Kalla Hanko shi kiran Maraɗi, ya tura mota har can ƙauyen mu aka ɗauko da ni da baban shi da mai gidan shi nan gari. Muka ta Maraɗi, muka zo yana mata mai aka samu muka kira shi. Muka ce shi dan mi kai hakan ga ce a ba abin ga ba komi.
Yanzu ya dawo ne?
Sai ya dawo yanzu, mun tawo tare da shi, shi yana nan ba mai turi, yana da ƙwarin da halin da ake ciki yanzu. Shi na da babu wani zancen.
To menene lahin da ya ce an yi mai na koma?
A'a, ba ni ba laifi, saboda Allah mu da bai ce mana ga abin da an kame shi ba. Bai ce mana ga Allah inda an kame shi ba. Shi dai wancan dama dai yana mutunci da su. Sun ka ɗan ke shi kasa abu ga yaro suka ce wa da marasa kuma zan ce to sai ya zo ya ce wasu to shi bai cewa ya komo kuma bai cewa bai koma, sai dai ya zo inda magabatan shi da uwayen shi sun yarda shi koma, kuma su yarda ba shi komo gida. To mu uwayen shi ba mu yarda ba, mu magabata ba su yarda ba, tun da Maraɗi shi Maraɗi dai Allah muka sama ido, shi na muka sama ido, ba mu yarda ya koma ta jiha ba.
Mai
Ya dawo yanzu shi na gida, matan da muka Ubangiji Allah shi tsare shi kuma shi ba mu lahiya, kuma jama'a magoya bayan shi da wanda mai son shi da wanda ba son shi duka Ubangiji Allah ya mu kowa albarka. Muna bar addu'a dai ga jama'a, Allah dai zama mu zaman lahiya da mu uwayen shi da ƙasa gabaki ɗaya.
A ɗan uwan
Barka da warhaka. Tun jiya dai, bayan tun lokacin da na yi magana ban tako ba, na yi wani bayani. Tun lokacin da ake ta kan yaci akan tahiya Aibo Hassan zuwa jihar Zinder. Kamar da na ce muku jiya cikin bayani na, na ce muku duk da an yi ta lallashin shi cikin wasu mahukunta, ya hau teburin naƙi. Cikin bayani na, na ce muku mu za mu shiga cikin lamarin, ai ba shi ya haihi kanshi ba, mahaifin shi da rai, mahaifiyar shi da rai. Muna da manyan dauloli, manyan sarakunan mu masu daraja, wanda harkar gargajiya mafi yawanci ɓangaren su take, Sultan na Katsina, Sultan da na Gobir. Kenan in ta kama mu sanyo su ciki ko a sanyo su ciki, su kira shi su zamanar da shi, ya gaya musu abin da aka mishi na cewa ya bar Maraɗi.
Ka danna mana danna mana da zarar mun ɗaura
To yanzu takamaimai abin da za ni sanar da ku, a jiya na je wajen Sultan ɗin Katsina. Ba zan yi muku wani bayani ba, amma dai yanzu abin da za mu ce muku, Aibo yana nan Maraɗi, babu inda za a yi tahiya. Da haka mahaifin Aibo ma ya ce bai aminta ba da ya koma wani wajen. Amma duk da dokar ƙasa ta baka dama kana iya koma ko ina, duka wasa ce ta ƙasa, ko ina kana iya zuwa ka yi abun ga, amma sabida sani cewa yanzu a lokacin da Maraɗi ba ta da wasu zaratan 'yan kokowa wanda ake iya gani nan gaba zai iya kama Maraɗi takobi, kenan shi dai ne ake gani. Kuma in aka yi wasa aka bar shi ya fice, duk ɗan kokowa da kuke ji ana cewa sun koma wani wuri, wasa ne, sakaci ne daga ma cikin jiha da kuma rashin riƙon sakainar kashi akan batun wucewar tasa. Ai duk wanda zai tafiya wani wuri ana da labari. Ƙungiyar kokowa ta jiha tana da labari, ƙungiyar kokowa ta ƙasa tana da labari, masu faɗa a ji na jiha suna da labari. Kenan in ba a yi.